Muhammadu Isu ɓarawo ne! Muhammadu Isu ɓarawo ne! A kama shi nake so in ji bakunci a yanke shi ba. Muhammadu Isu ɓarawo ne! Muhammadu Isu ɓarawo ne! Muhammadu Isu ɓarawo ne!
Wannan dai na ɗaya daga cikin babban dalilan da ya sa matasan jihar Agadez suka fito ranar 1 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki domin nuna goyon bayansu ga sojojin da suka gudanar da juyin mulki a ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani na ranar 26 ga watan Yulin da ya faɗi. Dubbatan matasa ne suka fito ranar 1 ga wannan watan da muke ciki na Oktoba domin nuna goyon bayansu, sai dai an tattauna batutuwa da dama. Daga cikin batutuwan da aka tattauna, batu guda biyu da ya fi ɗaukar hankalin al'umma, kuma wannan matasa na jihar Agadez suna mika kokon bararsu ga sojojin da suka hambar da shugaba Bazoum. Kokon bara guda biyu da ya fi ɗaukar hankulan al'umma, ɗaya daga ciki shine inda matasan jihar Agadez suka buƙaci da sojojin da suka yi juyin mulki kan cewa a yi ƙoƙarin kama tsohon shugaban ƙasar Nijar Alhaji Mahamadou Issoufou. Sai batu na biyu da aka mai da hankali bisan shi, da matasan suka buƙaci ga sojawan har ila yau da su goge wannan ƙuduri na La Loi 061, wadda take nufi da 'yan ƙasar Nijar suna zaune ne a Nijar a matsayin haya, asalin ƙasar Nijar ta Faransa ce. Wannan kokon bara guda biyu ne da matasan suka mai da hankali, inda suke kokon barar su ga sojawan da suka gudanar da juyin mulki da su aiwatar musu da hakan. Ko menene sojawan za su gani dangane da wannan buƙata ta matasan na jihar Agadez wanda suka fito suka yi jerin gwano na ranar 1 ga wannan watan na Oktoba? Kawo yanzu sojawan ba su ce uffan ba dangane da hakan. Idan kuma za su iya cewa wani abu, za mu sake dawo muku. Wannan dai na ɗaya.